Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Shigowar mama cikin ɗaki yasa Intisar ta ƙara noƙewa kamar ta yi bacci. Ganin yanayin kwanciyar nata ne yasa mama ta kalle ta tana faɗin, "Intisar, lafiya kuwa? Yaushe kika shigo?" Ba ta da yadda za ta yi, dole ta yi saurin goge fuskarta, ta ɗago kanta lokaci ɗaya ta miƙe zaune tana faɗin, "Yanzu na shigo, kina bayi ne mama?" Mama ta ce, "Eh, amma lafiya na ganki wani iri?" Ta faɗa tana kallon ƙwaye idanuwanta. Da sauri ta ce, "Ba komai mama, ina tafiya a hanya ne, wani ƙwaro ya shigar min ido amma ya fita." Mama ta ce, "Ayya, hala mai shegen yajin nan. Sannu, in bai bari ba ina da wani maganin ciwon ido sai na ɗiga miki." Intisar ta gyaɗa kai. Ita kuma mama ta nufi kwabarta ta ɗauko hijabi ta tada sallah bayan ta shimfiɗa darduma. Komawa Intisar ta yi ta kwanta lokaci ɗaya tana ƙanƙame ƙirjinta da hannayenta. Tsoron ya fara sakinta, sai dai yanayin da ta rungume Imran ya ƙi barin tunaninta. Da ta rintsa ido shi take gani. Limshe idanuwanta ta yi kamar mai bacci, nan kuwa ba bacci take ba. Fuskar Imran ne ke gifta mata cikin kowane yanayinsa. Ba domin yau ya cece ta ba, ƙila da sai dai buzunta, amma ya sadaukar da rayuwarsa saboda ita, ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta tuna sanda ta riƙe shi da cewar da ya yi ta sake shi, da yanayin kallonsa sai da tsigar jikinta ta tashi a fili, ta murmusa ta furta, "He is so nice." Yana da kirki, sai dai kirkinsa ɓoyayye ne, ba kowa ke sanin haka ba. Ta faɗa tana jin wani irin nishaɗi a cikin ranta, ta ma manta da mama a cikin ɗakin, sai da ta juyo tana faɗin, "Magana kike ne Intisar?" Kana ta dawo cikin hayyacinta ta ce, "A'a." Miƙewa ta yi daga kan gadon bayan ta sauko a kasalance, ta fita zuwa kicin. Ta duba flask ta ga ba ruwa, sai ta gunna gas ta ɗora ruwa, so take ta yi wanka ko ta ji daɗin jikinta. Kan kujerar tsungunnan ta zauna a cikin kicin ɗin ta zabga tagumi tana tunanin abin da ya faru awanni kaɗan da suka gabata. Tsoro duk ya cika ta, amma da ta tuna Imran sai ta ji wani irin sanyi a ranta. Ya nemi alfarmar kada ta faɗa ma kowa, kuma ta yi mai wannan alfarmar ba wanda zai ji ko da daɗi ne. Sai dai tana ganin kamar godiyar da ta yi mai yayi kaɗan, ya kamata ta fara tunanin hanyar da za ta ƙara godiya saboda yadda ya cece ta daga mutuwa. Sai da ruwan ya tafasa ta ɗiba sauran ta juye a flas, ta ɗauka ta kai toilet ta sirka da ruwan sanyi. Bayan ta gama ta ɗauro alwala ta fito ta shafa manta, ta saka kayan baccinta, riga da wando masu ruwan madara masu taushi. Lokacin ana ta kiran sallar isha'i, sai ta shimfiɗa dardumarta ta tada sallah. Ta idar kenan lokacin mama na falo, kiran Umma ya shigo wayarta, daman tana kan gado, ta jawo ta, ta ɗaga suka gaisa, ta tambaye ta daɗi, ta ce bai riga ya shigo ba. Bayan ta tambaye ta karatu sai ta ba mama wayar. Dama ita umman ke nema, bai wuce kan maganar bikin yar wajen kawu Bala ba, domin ya zo tana ma tunanin wannan satin ne. Intisar suna ta sama-sama da Anti Jamila suna gaisawa. Jamila ba sa'ar su bace, ta girme su sosai ita da Nasara. Da a ce tana Kaduna ne za ta je bikin, amma yanzu kam da take makaranta sai dai in sun samu hutu ta koma su je su ga ɗaki ita da Nasara, tunda can cikin Kaduna za ta zauna. Mama da Umma sun daɗe suna magana suka rabu kan maman za ta taho Kaduna tun ranar Alhamis, sai kuma bayan biki in Allah ya yarda da za ta dawo. Bayan sun gama wayar Umma ke faɗa ma Intisar wacce ta haɗa complex tana sha. Intisar ta ɓata fuska wai ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Mama ta ce ba damuwa, in ba za ta iya zama ba sai ta koma gidan su Munari har ta dawo. Sagir ne kuma tana tunanin shi ma ranar Asabar zai shigo Kaduna ɗaurin auren, sai ya jira ta su dawo tare. Sai da Intisar ta ji haka kana hankalinta ya kwanta. Da wuri ta kwanta saboda ba ta cikin nutsuwarta. Ta daɗe barci bai kwashe ta ba, tana tunanin abin da ya faru, kuma ko da barcin ya kwashe ta cike da mafarkai kala-kala, abin har ya soma bata mamaki. Da safe har ma ta manta da zancen zuwa gida. Wayar ya Sadam ce ta tashe su daga barci. Yace ta shirya zai shiga asibiti, in ya gama abin da yake ya zo ya ɗauke ta. Dole ta miƙe ta yi sharan ɗaki, ta gyara, ta wanke toilet, ta gyara tsakar gida. Mama kuma ta gama abin karyawa, kunu da ƙosai. Ita ko Intisar ta sha kunun da biredi. Kana ta juya ruwan zafin da mama ta cika flax da shi ta yi wanka. Bayan ta fito da ta ɗauki wayarta ta doka Munari kira, lokacin ma bacci take bata tashi ba.
Sai da ta mata kira biyu, a na ukun ne ta ɗauka tana muryar bacci. Intisar ta auna mata zagi tana faɗin ta tashi ta shirya, ya Sadam ya kira ta. Jin haka yasa dole Munari ta miƙe. Falo ta fita ta ga ba kowa, yau Lahadi. Ya Yusuf suna cikin ɗaki. Abba ta shiga ta iske shi yana ta karatun Alƙur'ani, sai bata katse shi ba. Ta fito ta shiga kicin ta fere dankali ta ɗora ruwan zafi, kana ta fito ta ɗan gyara falon, ita ma ta share ta goge ko ina, kana ta koma ta soya dankalin ta soya kwai, sai ta dafa ruwan ti ta jera saman danin ta shige ɗakin ta, ta faɗa wanka a gurguje ta shirya. Daman Intisar ta ce su saka kayan da Umma ta ɗinka musu, shi ta saka ta sakalo mayafin kayan. Har zuwa lokacin ba wanda ya tashi. Ti ta haɗa ta sha ta haɗa da dankalin, kana ta koma ɗakin Abba ta iske shi ya gama karatun yana zaune kan dadduma yana jan tasbaha. Ta duka ta gaishe shi ya amsa mata yana shafa kanta. Nan take ta gaya mai za ta je gidan mama, Intisar ta kira ta. Abba ya yi mata fatan dawowa lafiya. Ta fice tana faɗa mai ta haɗa breakfast tun ɗazu, ya ce mata Allah ya yi mata albarka, ta amsa da amin. Bayan ta ce mai in Anti Safiya ta fito ya gaya mata ta tafi, ya ce Tom. Ko da ta fito daga gidan nasu ƙarfe 10 ne da wani abu na safe, ba ta yi wani tafiya sosai ba ta iso gidan su Sagir. A ƙofar gida ma ta ganshi yana magana da wani, suka gaisa. Ta shiga ciki ta iske mama na gyaran wake a tsakar gida. Ta rankwafa ta gaishe ta, ta amsa mata cikin fara'a tana tambayar ta mutanen gidan. Nan ne mama take faɗa mata za ta je bikin ɗiyar yayanta Kaduna, kafin ta tafi za ta zo ta ma'abba magana Intisar za ta zauna da su kafin ta dawo. Munari baki kamar ya tsinke saboda murna. Haka ta shiga ta iske Intisar ta shirya ita ma cikin irin kayanta, ta yi kyau sosai. Zama gefen gado Munara ta yi tana faɗin ke mama ta ce za ki dawo gidanmu kafin ta dawo daga Kaduna. Intisar na saka sarƙa a wuyanta ta ce eh ni ma jiya take faɗa min ba zan iya zama ni kaɗai ba, ya Sagir ma ranar Asabar zai tafi ɗaurin aure. Munara ta ce wai bikin waye za a yi ne a Kaduna? Intisar ta ce bikin Anti Jamila ɗiyar Kawu Bala shine babba a ɗakin su mama. Munara ta ce Allah sarki, shine ke ba za ki je ba ko? Hararta Intisar ta kafin ta ce sai na bar miki karatun nawa kenan ko? Munara ba ta ce komai ba tana dariya, suna hirar su sama sama har Intisar ta gama shiryawa. Tana so ta tambayi Munari Imran sai ta kasa, sai can wata dabara ta taso mata ta kalli Munari tana faɗin ya su Abba, ina Anti Safiya da ya Yusuf, ina ɗan rigimar gidanku ya Imran? Munari ta ce ban haɗu da kowa ba yau sai Abba, kin san yau Lahadi su Anti Safiya ba sa fitowa da wuri. Ya Imran kuma ina tunanin ya fita jogin tun ɗazu har ya dawo. Intisar ta yi shiru tana tunanin ta ma manta yana fita motsa jiki. Da ta fita ƙofar gida da safe ne ta ga ko za ta ganshi. Wata zuciya ta ce ki ganshi a saboda mene? Da sauri ta ba kanta amsa saboda in ƙara mai godiya ya ceci rayuwata. Daga nan bata ƙara cewa Munaru komai ba. Ganin sun gama shiryawa yasa ta ɗaga waya ta kira ya Sadam, sai dai wajen kira huɗu bai ɗauka ba. Sai ta kira Anta Anisa take faɗa mata, tana jin haka ta san aiki yayi mai yawa a asibitin. Kawai sai ta ce su fito su samu mai a daidaita su kira ta su bashi ta mai kwatance, in suka zo za ta biya shi. Haka kuwa suka yi. Bayan sun mama sallama suka fice wurin ƙarfe 11 na safe. Suna fita ƙofar gidan bakin shagon ya Sagir suka ci karo da Imran yana tsaye sanye cikin riga da wando na jesi mai ruwan ganye. Ya tusa duka hannayensa a cikin aljihun wandon, kafarsa sanye cikin wani takalmi mai kama da silifas. Gefensa Sagir ne kamar suna magana ne. Munari ce ta fara ganin su. Ita Intisar ma na can tana ƙoƙarin gyara zaman ƙaramar jakar da ke hannunta. Ya fito Intisar tai tana nuna mata Imran, lokaci ɗaya tana faɗin mun shiga uku inti ya Imran. Da sauri ta ɗago tana kallon sa, shi ma daidai lokacin da ya juyo suka haɗa ido dukkan su sai da suka ji zukatansu sun amsa. Ajiyar rai Imran ya sauke na samun nutsuwar zuciya da ya ganta haka. Tun jiya da ya koma gida ya kasa barci saboda tunanin halin da Intisar ke ciki. Tun da safe ya fito jogin har ƙofar gidan nan ya zo ya tsaya ko zai ganta, shiru bai ganta ba. Ya kasa nutsuwa. A bakin Abba yake jin Munari ba ta gida, ta zo wajen Intisar za su anguwa, yana faɗa ma ya Yusuf da matarsa, shi yasa ya fito domin ya ganta ya samu sukuni. Yana ganin ta ya ji kamar an yi mai gafara. Ita ma a nata ɓangaren haka ne, wani sanyi sanyi ta ji yana shiga jikinta. Basar da su yayi ya ɗauke kai kamar bai gansu ba. Sagir ne ya gansu ya saki fuska. Intisar ta kamo hannun Munari suka ƙarasa gaban su. Dukansu suka gaishe shi, Sagir ne kaɗai ya amsa. Shi gogon kuwa sai ma ɗauke kansa da yayi kamar bai gansu ba. Nan kuwa ya gansu yana ma sata kallon Intisar ne ta gefen ido. Har suka wuce suka fara tafiya zuwa bakin titi yana kallon gefen su. Baya so Sagir ya fahimci ya bi su da kallo. Sai da suka ɗan daɗe da wucewa Kana ya hange su daga can suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da Munari. Sun riƙe hannun juna. A cikin ransa sai da ya murmusa ya ce, jibe su kamar wasu yara. Kaya iri ɗaya kuma sun wani riƙe hannun juna. Shi kaɗai abin ne ke bashi nishaɗi. Ganin ya riga ya ga abin da ya zo nema ya sa Sagir na mai hira sama-sama yake jin sa. Daga ƙarshe ma ya ce mai zai je gida, suka yi sallama. Daga nan Sagir ya koma cikin gida, shi kuma ya nufi hanyar gida. Suna zuwa bakin titi suka samu mai adaidaita, suna shiga Anta Anisan na kira. Bayan ta ɗauka take tambayar ta suna ina ne. Ta ce suna cikin adaidaita, sai ta ce ta bashi wayar, ta miƙa mai, ta mai kwatance, ya ce ya gane wajen, ga su nan yanzu zai kawo su. Nan ya miƙa ma Intisar, ta ce mata sai sun iso. Sun ɗauki hanya kenan wayar Intisar ta shiga ƙara. Tana ɗagowa ta ga lambar mai kiran, ta saki wani siririn tsaki. Ba ta yi saving ɗin lambar ba, amma nacin kiran da yake mata yasa ta haddace ta saboda ba ta so ya kira ta ta ɗaga. Haka ake ta kira bata ɗauka ba. Munari da ke gefenta ta ce, wai hala ba kya ganin ana ta kiran ki ne? Intisar ta taɓe baki kafin ta ce, ina gani ba zan ɗauka ba ne. Munari ta ce, ayya, ko an yi sabon gaye ne shine ba a son ɗaga wayar a gabana? Intisar ta harare ta tana faɗin, Allah ya kyauta, wannan ya zama saurayina. Ya Kamis ne ɗan Baffa Kabiru na Abuja, tunda muka je Dukku lokacin nan ya nace min ya samu lamba ta, ban huta ba. Yayi ta kira na, ni kuma wallahi bai min ba sam. Munari ta ce, to me a ciki dan ya kira ki ku gaisa? Ai ba cewa yana son ki ba bestie. Insa ta ce, in na ba shi dama haka zai ce, ni kuma bai burge ni ba, asali ma haushi yake bani. Munari ta ce, ke dai kowa sai ki ce yana baki haushi, na ga mijinki. Gila ma gajere ne baki mai katan kai da. Kafin ta karasa Intisar ta katse ta da faɗin, ba amun ba muguwa, insha Allah mijina ba kamar sa yarinya. Dariya muna riƙe ta mata, ita kuma ta sha mata kunu. Kamis ɗin ya ƙi daina kiranta, sai kawai ta kashe wayar, in sun isa ta kunna, ƙila in ya ji tana kashe iya haƙura. Cikin lokaci sai ga sun iso layin, ashe sa'an ta Anisa suna farko farko ne. Tunda suka taso ta fito bakin gate ɗin tana jiran su, suna ma cikin tafiya Intisar ta hange ta ita da Walida saɓe a kafaɗarta, ta ce ma mai adaidaitan ya tsaya sun zo. Sai dai kawai ta gansu a gabanta. Suka fito daga cikin adaidaita cikin murna suka rungume juna, ita da Intisar suna murnar ganin juna. Ta karɓi Walida da ke hannunta, ita kuma ta karasa ta ba mu adaidaita kuɗinsa, ta nufo su. Intisar tana musu maraba, ta yi musu jagora zuwa cikin gidan. Sai a lokacin ta lura da Munari, sai da gabanta ya faɗi, ta ƙora mata ido tana kallonta. Wannan ta yi mata kama da ta hoton nan da Dada ta nuna musu a Doku, ƙaramar ciki, amma in haka ne me yasa Intisar bata gane ta ba? Amma tabbas wannan ta yi kama da ita. Tana ta kallon Munari har Munarin ta tsargu. Ganin haka yasa sai ta waske gidan dan madaidaici mai kyau da tsari, sai ga su a cikin falon gidan Anta Anisa. Ta ce su zazzauna, ta tafi kicin ta kawo musu ruwa da abin sha, kana ta zauna suna ƙara gaisawa. Anta Anisa ta kalli Intisar tana faɗin, ita ce ƙawar naki da kika ce min za ku zo tare? Ta faɗa tana ƙara kallon fuskar Munari wacce ke wasa da Walida da ke hannunta. Intisar ta ce, eh ita ce, sunanta Maimunatu Munari, ga matar ya Sadan, yaron autan su daɗi ne, inna Maimunatu. Munari ta ɗago tana faɗin, Allah sarki, ina yini? Anta Anisa ta amsa tana ƙara kallanta, sai dai tana yi da taku kada Munarin ta ga kamar tana ta kallanta. Intisar ta ce, ina su Walid? Anisa ta ce, ya ba abbansa asibiti, ai na san in ya shiga asibitin nan sai Allah, shi yasa nace ku taho kawai. Intisar ta ce, gaskiya kam gwara da muka taho, ba gashi mun zo ba. Anisan ta ce, wallahi kuwa, Allah sa dai ya dawo kafin ku tafi. Intisar ta ce amin. Daga nan ta koma kicin ta bar su nan ta haɗa musu breakfast, tana ta tunanin Munari, ita ma in bata manta ba kamar fuskar ne ta gani a hoton nan, sai dai hoton yana wayar baban Walid ne. Da yana nan ne da ta ɗauka ta ƙara dubawa, ba don komai ba don ta tabbatar ita ce. In kuma da ita ce ai da tabbas Intisar za ta fara sani kafin ita, amma in ko haka ne kamar har ta ɓaci. Farfesun kayan ciki ta kawo musu da waina da miya da ta yi da safe, sai kunun aya da soyayyen naman kaza. Ta zo ta zauna suna ta hira da Intisar, ta riƙa jan Munari da hira har ita ma ta saki jikinta, suka zauna suka ci wainar sosai da farfesun nan. Suka ƙara komawa saman kujera suna hira sai da aka kira azahar, kana suka tashi zuwa sallah. Ɗakin ta ta kai su, ta ce su yi sallah, ita kuma ta shiga ɗakin baban Walid. Walida tana manne da su, musamman ma Munari kamar ta santa. Bayan ta idar da sallah kicin ta shiga ta ɗora musu dambun kuskus na zogale, cikin lokaci ta gama. Suna cikin ɗakin suna hira sai dai ta zo ta ce su fito su dambun yayi daɗi, suka ci suna ta santi, suka ce ba su iya ba za su dawo ta koya musu, ta ce sai sun zo. Bayan sun gama cin abincin ne suka ɗora da zoɓon mai daɗi da ta haɗa musu.
Cikinsu ya cika, amma daɗin zoɓon yasa sai da suka ji ba wajen shiga kana suka haƙura. Intisar ta kunna wayarta ta kira Daɗi tana faɗa mai gata a gidan ya Sadam, sai dai baya gida, sai Anta Anisa har ta bata suka gaisa har da Umma. Daga nan ita Anta Anisa ta kira Anta Hauwa suka yi magana da Intisar, ashe suna waya sosai, zumunci ya ƙullu. Masha Allah. Sai da suka yi sallar la'asar kana suka yi shirin tafiya tunda ya Sadam shiru bai dawo ba. Anisa na ta kiran shi, ya ce mata cikin waɗanda suka ma aikin ido ne ya samu matsala, sai da suka ƙara komawa da shi su jira shi nan da minti 30. Sai dai minti 30 ɗin har ta wuce bai dawo ba, sai Intisar ta ce bari su tafi, ranar da yake gida za ta dawo. Ba yadda Anisa ta iya, sai dai ta so ya zo ya ga Munari, kila shi ma ya ga abin da ta gani. Ganin za su tafi yasa ta ce su tsaya su yi hoto, in ya dawo za ta nuna mai. Haka kuwa aka yi, suka yi ta ɗaukar hoto, ta ɗauki su Munari da Intisar hotuna da yawa, da Munari ita kaɗai, ita ma Anisan da Intisar ta ɗauke su ita da Munarin da Walida. Kana ta raka su bakin hanya suka hau a daidaita zuwa gida, ta ba su tuƙe ta ce su biya mai a daidaita, suka karɓa suna ta godiya. Gidan mama suka yada zango, da suka dawo sun gaji. Gashi cikin su ya cika sun kasa tafiya. Munari bata koma gida ba sai da cikin ta ya sarara, kana Intisar ta raka ta gida. Ko da suka je Abba ne kaɗai a gidan, ya Yusuf da Anti Safiya ba sa nan, ba ta da lafiya, ashe tun safe take amai, ya tafi ya kai ta asibiti. Jin haka yasa Intisar ta zauna har sai gab da magariba suka dawo, jikin nata da sauƙi. Sai dai labari mai daɗi, tana ɗauke da juna biyu na kimanin wata 3. Ba kunya ya Yusuf sai murna yake da bakinsa, kuma ya faɗa ma Abba. Ana cikin murnar sai ga Imran ya fito daga ɗakinsa, da sauri Yusuf ya rungume shi yana faɗa mai ya kusa zama baba. Sai a lokacin Intisar ta ga yayi dariya har wasu daga cikin haƙoransa sun bayyana waje, ya bubbuga bayansa alamun farin cikin. Su suka riƙe Anti Safiya zuwa sashinta suna mata sannu. Abin da yasa Intisar ta manta da abin da ya faru da ita jiya har ta kai bayan magariba. Sai da su Abba suka dawo masallaci ta tsorata ta tashi ta ce za ta tafi gida. Yana ɗakin sa yaji tana ma Abba sallama, daman ita ce a ransa, yana tunanin ta koma gida ko bata koma ba. Sai ya ji maganarta, agogon fatar da ke hannunsa ya kalla, ƙarfe 7 ta yi, duhu ya fara. Nan ransa ya ɓaci, lokacin har ya fice daga falon. Munari ta taso ta rako ta tace mata ta zauna wajen Anti Safiya. Ta fito gabanta sai faɗuwa da yake, tana ta waige-waige, ta ji tafiya a bayanta, da sauri ta juya suka haɗa ido da shi. Sai ta ji wani sanyi kamar an yi mata gafara. Tsayawa ta yi tana kallon sa, yana sanye da riga da wando baki da fari. Ta lura black and white kalansa ne, domin yawancin kayansa kalansa kenan. Sannan bata taɓa ganin sa da manyan kaya ba. Ganin ta shagala da kallonsa ne yasa ya tsaya hannayensa cikin aljihunsa ya ce in kin gama kallon nawa sai mu je na raka ki, tunda ke ba kya jin magana. Daga sama ta ji maganarsa sai ta ji kunya, ta yada kanta ƙasa tana faɗin ban san dare yayi ba ne ya Imran. Da sauri ya ce oya mu je, bana son wata magana kafin ki fashe min da kuka shagwababbiya kawai. Ya faɗa yana kau da kansa, ɗan dariya ta yi kafin ta wuce, ya bi bayanta har ƙofar gidansa Sagir ya kai ta. Shi kanshi ya kasa gane yanayinta, jinta take kamar tana yawo saman gajimare. Sai da suka iso kana ya ja ya tsaya, ita kuma ta waigo tana kallon sa, shi ma ya kalle ta, sai dai ya ɗauke kansa. Murmushi ta yi mai kafin ta ce nagode. Daga haka ta juya ta shiga gida. Ɗan bakinsa ya ɗan ciza kafin ya juya zuwa gida, a ransa yana faɗin ba ta jin magana, yanzu da ban rako ta ba da wani abu ya ƙara faruwa. Da sauri ya kauda kansa daga wannan tunanin, jin har zuciyarsa ta fara rawa. Tana shiga gida ta mama sannu da gida, ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta duba wayarta ta ga kiran ya Sadam da Anta Anisa da mayan nan Kamis. Ƙaramin tsaki ta ja kawai. Ya Sadam ta fara kira ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya fara bata haƙurin rashin dawowarsa, ta ce ba komai. Kana ya ba ma Anti Safiya ta yi mata bangajiya tana tambayan Munari, ta ce yanzu ta dawo daga raka ta. Suka yanke kiran bayan ya Sadam ɗin yayi ma Intisar alƙawarin suna nan zuwa. Anisa ta yi ma Sadam maganar Munari, ni kuwa na so ka dawo ɗazu ka ga wani abin mamaki. Yana kai lomar abinci bakinsa ya dakata yana faɗin mamakin me. Gyara zama Anisa ta yi tana faɗin ƙawar Intisar da suka zo tare take min kama da ƙaramar yarinyar nan ta hoton nan da Dada ta nuna mana a duku. Kallon ta yi ƙur kafin ya ce kina nufin hoton iyalan kawo malami? Anisa ta ɗaga mai kai sai ta ga yayi dariya yana faɗin daga ganin hoto sai ki ga yarinyar mutane ki ce ita ce, ai da ita ne da Intisar ɗin ta fara sanin haka. Anisa ta ce to in ba ita bace kamar kuwa har ta ɓaci wallahi, saboda haka na ce mu yi hoto bari ka ganta. Cikin halin ko in kula ya ce yauwa mu ga hoton. Ta lalubo hoton Munarin kenan za ta miƙa mai, Walida da ke jikinta ta kwaɓe hannunta, wayar ta faɗi ƙasa ta watse Ran Anisa ya ɓaci ta make ta, ya Sadam ya fara faɗa yana faɗin saboda wayar banza zaki da yarinya. Cikin kufuluwa ta ce in ta lalata min fa banza yayi da ita, ya ɗauke ta yana lallashi. Ita kuma Anisa ta duka tana tattara wayarta, bayan ta haɗa ta tai tai ta kawo waya ta ki kawowa. Ranta ya ɓaci ta shige ɗakinta ta jefa wayar cikin wardrobe, shikenan ganin hoto bai samu ba. Tafiyar mama ta tashi, ana gobe za ta tafi, ta je gidan su Munari da kanta in ta raka ta ta gaida Anti Safiya wacce ke fama da kasala da amai, kana ta gaya ma Abba za ta je biki, za ta bar Intisar wajen su. Abba ya ce ba komai, ba ma sai ta zo ta tambaya ba. Intisar kamar ya take a wajensa, muna da Intisar sun fi kowa murnar hakan. Washe gari tun safe Sagir ya raka mama tasha ta hau motar Kaduna. Intisar kuma sun tafi makaranta, sai da suka dawo Munari ta taya ta ɗebo kayan da za ta yi amfani da shi kafin mama ta dawo. Sagir daman baya zaman gida, yana shago, abinci kuma siya zai riƙa yi, shi ma ranar Asabar zai tafi Kaduna. Imran bai san Intisar ta dawo gidansu ba sai da sassafe ya fito zai tafi jogin ya ganta tana goge danin, abin ya bashi mamaki har tsayawa yayi yana kallanta. Baki sake da ta gaishe shi, abin sai ya kusa saka Intisar dariya. Ta shige kicin da gudu, Munari da ke ferar dankali ta bita da kallo. Daman saboda ta ganshi ta ce Munari bari ita ta gyara falon, ita kuma ta soya dankali da kwai, kada su makara, ƙarfe 8:30 suke da lakca. An Safiya kuma lafiyan sai a hankali, ba ta girki a asibiti, an ce ta huta sosai kafin ta fara aiki. Kuma ta gansa ta ji sanyi a cikin ranta, ita kanta a kwanakin nan ta rasa me ke damunta, jinta da ganinta Imran ne, in bata ganshi ba ta riƙa shiga damuwa kenan, saboda ta ganshi take zuwa gidan ta yi ne. Ba ta tafiya sai duhu yayi saboda ya raka ta, ta san ba zai taɓa barinta ta ba hanya ita kaɗai ba. Kamar ma dakonta yake yi, da ta fito za ta ganshi yana binta a baya, ko da ba zai ce mata komai ba, har sai ta shiga gida zai koma ya lura ba ta jin magana, ga tsoro ga taurin kai. Baya son yayi magana da saka mai kuka, ya lura ta fiye shagwaba, shi yasa ya gwammace ya riƙa gadinta kullum in ta zo ta kai yamma a gidansu. Har ya dawo daga jogin yana shigowa harabar gidan ya gansu. Yusuf ya ɗauko su zuwa makaranta, sai da ya shiga gidan ne ya shiga wajen Abba yana so ya tambaye shi amma ya kasa, sai ya bar abin a ran shi. Sai da ya samu amsa tambayar sa wajen Sagir tun da ya faɗa mai gobe zai tafi Kaduna ɗaurin aure. Mama ma tana can tun jiya, shi yasa Intisar ta koma gidanku maimakon a da baya son wani ya raɓe su, sai ya ji salama da wani nutsuwar da bai taɓa ji ba. Washe gari Asabar da kanshi ya raka Sagir tasha akan mashin ɗinsa, bai bar wajen ba sai da motarsa ta tashi kana ya koma gida. Kamar yadda suka saba kwana biyun suna falo ita da Munari suna kallo suna hirarsu. Anti Safiya na ɓangaren ta ita da ya Yusuf, Abba ne kuma yanzu yana cikin ɗakin sa. In suka ganshi sai su nutsu suna raba ido, da ya shiga ɗaki sai su fara dariya. Hakan ma yake jin daɗin ganinta a kusa da shi, ko da ba zai mata magana ba ne, baya ma son mama ta dawo a ce ta koma gida. Ranar Asabar da yamma Taslim ta zo ita da Momi da Ansaratu suka zo duba Anti Safiya. Ba su jima ba Momi da Anti Saratu suka tafi suka bar Taslim da ta ce nan za ta kwana, sai Monday za ta koma ta ga su Intisar. Suka haɗe su uku suna ta budurin su, Intisar ne ke jan su zaman falo saboda ta ga giftawa Imran. Munari kuwa ba ta so saboda Imran baya son hayaniya, ta fi son su zauna a sashen Anti Safiya, yafi su sha hirar su kala-kala ba mai takura musu. A ɗakin Munari suka kwame dukkan su har da Taslim da ta ƙi kwana sashen Anti Safiya. Washe gari Lahadi suka zage suka gyara gidan. Intisar ta matsa ma Munari su zauna a falo su kunna kallo. Bayan sun karya, Abba na saman dining shi da ya Yusuf suna cin abinci suna hira. Su kuma suna saman kujerar falon suka kunna Arewa 24. Lokacin ana maimaitin kwana 90 suna ta hayaniya. Munari da Taslim na ta ba ma Intisar labarin fim ɗin tunda ba wani kallo take sosai ba. Daman saboda ta ga Imran ne yasa ta matsa musu su zauna. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar zagina. Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.